Labari da ɗumi shi. A ranar yau Asabar, 12 ga watan Abril shekara ta 2025, wasu labarai sun yi nuni da cewa ƙasar Algeria ta yi na'am da za ta mayar ma da ƙasar Mali maimakon jirgin ta wanda ta rabo a kwanakin baya, biyo bayan takaddama da ta ɓarke ta tsawon lokaci, wanda har hakan yana nema ya dagula rikicin diplomasiya tsakanin ƙasashen guda biyu, ko kuma mace guda huɗu. Wani daga cikin makusantan ƙasar Algeria, wato wani wanda yake cikin minister wanda ba a bayyana cikakken sunan shi ba da kuma mukamin shi, ya yi hira da manema labarai inda ya bayyana cewa a halin yanzu ƙasar Algeria tana dab da mayar da makamancin jirgi wanda ta harbo ma ƙasar Mali, wato domin a zauna lafiya, wanda ƙasar Algeria da ma tun kwanakin baya ta yi na'am akan cewa ita ta yi wannan aika-aikan. A halin yanzu dai, bayan da aka kai ruwa rana tsakanin ɓangarorin guda biyu, tuni ake kyautata zaton ƙasar Algeria za ta siyo wani jirgi wanda za ta ba ma ƙasar Mali a maimakon ta, wato a maimakon nata wanda ta harbo. A cikin wannan bayanan za ku saurari abubuwa masu muhimmanci, amma zuwa ƙarshen bidiyon bayan kun saurari cikakken jawabi da harshen Faransanci, za kuma mu yi muku fassara daga ƙarshen bidiyon idan kun saurara.
Nous prenons cette fois-ci Monsieur Larbi depuis la France. Allô?
Bon, bonjour Madame Sikedoumbé.
Bonjour.
Je voudrais juste dire que j'ai eu ouï dire que le remplacement de ce drone par l'Algérie va être effectué. Donc je l'espère de tout cœur. J'espère vraiment que notre président, Monsieur Abdelmadjid Tebboune, va faire le nécessaire pour remplacer ce drone et en envoyer un neuf au Mali. Le peuple malien, le gouvernement malien, le président, Monsieur Assimi Goïta, et notre frère, ce sont nos frères, l'AES, ce sont nos frères. Nous allons jamais nous dissocier de l'AES. L'Algérie fait partie intégrante de l'AES, il faut le savoir. Ça, il y a beaucoup de gens qui ne le savent pas. Il y a beaucoup de propagandes qui se font à l'encontre de l'Algérie. L'Algérie est là pour soutenir l'AES et le développement de l'AES. Au contraire de nos voisins de l'Ouest. Je ne les citerai pas. Nous sommes pour la décolonisation de tous les pays sous le joug occidental et américain. Il faut bien le comprendre. Mais nous avons des stratégies, nous ne pouvons pas dévoiler toutes les stratégies diplomatiques et les stratégies du gouvernement algérien pour pouvoir tirer son épingle.
Kamar yadda kuka ji maganar shi makusancin gwamnatin ta ƙasar Algeria, ya zanta ne zantawa ta musamman da manema labarai domin ya bayyana musu halin da ake ciki, wato a wannan muhimmin lokaci na takaddama da ta ɓarke ta diplomasiya tsakanin ƙasashen. Ya bayyana cewa dai ƙasar Algeria tuni ta siyo wani jirgi wanda za, wato drone, wanda za ta bayar da shi ga ƙasar Mali, ba don komai ba domin a ga wannan rikici an sasanta, hakan zai taimaka sosai da sosai. Haka zalika ya yi magana akan ɓarkewar yaƙi da ake cewa akwai yiwuwar yaƙi zai ɓarke tsakanin ɓangarorin guda biyu. Ya ce wannan magana duda ne, ya ce magana ce ta shaci faɗi kawai. Ya ce wannan ƙasashen na AES ƙasashe ne wanda suke da muhimmanci a wajen ta ita ƙasar Algeria, kuma babu wata fahimta wadda ta saba, kawai dai matsala ce ta diplomasiya. Kuma ya ce idan har ya kasance an samu matsaloli na diplomasiya, to komai yana iya rikicewa. Wannan shine dalilin da ya sanya ƙasar ta Algeria ba ta so ta rasa wannan damar, kuma dama ce mai matuƙar muhimmanci wanda take so dama ma tuntuni ta ƙara inganta alaƙarta da wannan ƙasashen. Saboda haka yanzu dama ce ta zo, kuma ba za ta yi watsi da wannan damar ba, wato za ta yi duk mai yiwuwa domin ta ga wannan alaƙa wadda aka ɗauko tun tsawon lokaci ko kuma tsawon shekaru, a halin yanzu a wannan lokaci ba ta rikice ba, ba ta ruguje ba, kuma insha Allahu za a yi duk mai yiwuwa a samar tabar masulhu. Wannan abu shine abu mai muhimmanci. Baya da haka dai, a cikin jawaban nashi ya ƙara da ya yi nuni da cewa ƙasashen suna da matuƙar muhimmanci a wajen ita ƙasar Algeria. Amma duk da haka, duk da wannan jawabin da aka yi, ba a bayyana wata sanarwa ba ɓangarorin guda biyu akan wannan al'amari. Wato ita ƙasar Algeria ba ta bayyana komai ba a hukumance, haka zalika ita kanta ƙasar Algeria ba ta bayyana komai a ɓangaren wannan abun ba a hukumance. Za mu nan da ɗan ƙaramin lokaci kaɗan muga idan har hakan za ta tabbata. Zaman ka lafiya ya fi zama ɗan sarki. Muna fata hakan ta kasance, domin hakan zai taimaki kowa da kowa ba tare da an faɗa cikin abin da ba a so ba, wato rikici na dogon lokaci. Allah ya kawo zaman lafiya a ƙasashenmu, ya taimaki ƙasashenmu da al'ummomin ƙasashenmu da ma shugabanni na ƙasashenmu.